بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu rinƙa karanta wani littafi mai matuƙar muhimmanci wanda aka rubuta shi kwanan nan. Littafin a cikin harshen Larabci ne, za mu rinƙa karantawa kuma muna fassarawa da Hausa insha Allah. Sunan littafin Mabahithun Jami'a min Kutubi Siyasati Shar'iyya Annafi'a, wato waɗansu bincike bincike masu matuƙar amfani waɗanda aka tattaro su daga cikin littattafai na ilimin siyasa ta shari'a ta Musulunci. Wato ma'ana littattafai ne guda biyar waɗanda malamai suka rubuta su a lokuta daban-daban a tarihin Musulunci akan ilimin shugabanci da siyasa da kuma ilimin fitar da tsarin rayuwa idan wani abu sabo ya bayyana a cikin rayuwar musulmi, yadda za su fitar da salon yadda za su gudanar da wannan rayuwar tasu daidai da manufa ta shari'ar Musulunci. Saboda haka akwai abubuwa guda biyu, da akwai maganar siyasa da shugabanci, wanda siyasa da shugabanci littattafan da suke bayani a kansu su ne littattafan da ake ce da su al-ahkam as-sultaniyya, hukunce-hukuncen shugabanci, ko kuma al'imama ko al-khilafa. Sannan kuma salon yadda duk sanda wani abu ya fito sabo a rayuwar mutane, ya zama gama gari, ya zama ruwan dare gama duniya, kuma rayuwar musulmi ta zamana ta ɗamfara da wannan abun, sannan kuma wani abu ne sabo wanda a da babu wani hukunci ƙarara a kansa, to salon yadda za a yi ijtihadi a tafi da wannan abun yadda bai saɓa wa manufar shari'ar Musulunci ba, shine as-siyasa shar'iyya, wato salon yadda ake fitar da tafi da rayuwa daidai da ma'ana ta shari'a ta Musulunci. To waɗannan littattafai waɗanda aka tsamo wannan littafi daga cikinsu, idan an kula, shi wannan littafi ne wanda aka tattara littattafai, aka tsatsamo bayanan littattafai, sannan aka fitar da su, aka haɗa wannan littafin da shi, kamar dai yadda ‘yan makaranta suke cewa at-talkhis, wato littafin da aka tsamo littattafai daga cikinsu aka haɗa littafi da shi. Da haka su waɗanda suka rubuta wannan littafin, ba abin da yake littafin yake ɗauke da shi ba tunaninsu ba ne, ba ra'ayinsu ba ne, ba iliminsu ba ne, amma littattafai ne guda biyar na malamai daban-daban waɗanda suka tsamo waɗannan, suka haɗa, suka fitar da wannan littafin guda ɗaya. Waɗannan littattafai guda biyar su ne kamar haka. Littafi na farko shine littafin nan mai suna Al-Ahkamus Sultaniyya wal Wilayatu Addiniyya, wato littafin da yake bayani akan hukunce-hukunce na gwamnati da mulki da kuma muƙamai na shugabanci da ake naɗawa don tafi da rayuwar addini ta musulmi. Wannan littafi mashahuri Al-Ahkamus Sultaniyya, marubucinsa shine Abul Hassan, wanda aka fi sani da Al-Mawardi, Abul Hassan Aliyu ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Habib al-Basri al-Baghdadi, wanda ya shahara da suna Al-Mawardi, wanda ya rasu a shekara ta 450 ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta masa, yanzu ana maganar kusan shekara 1000 kenan da rasuwarsa. Sai kuma littafi na biyu. Wannan littafi na Al-Ahkamu Sultaniya littafi ne wanda yake mai mashahuri ƙwarai da gaske, kuma sannan yana ɗauke da wasu daga cikin jigajigai na muhimmancin shugabanci da siffofin shugaba da irin muƙamai da shugaba zai naɗa da sauransu, wanda hatta a halin yanzu Da muke cikin ƙarni na 21, to har yanzu muna da buƙatar da yawa daga cikin fatawoyi da bayanai da malamin ya yi a cikin wannan littafi. So a matsayinmu na musulmi a halin yanzu, musamman a ƙasashenmu na masu tasowa da ƙasashen Afirka, za mu iya samun haske daga bayanan irin wannan littafin wajen naɗa shugabanni da za mu yi a ƙasashenmu, idan Allah ya sa wasu daga cikinmu su ne shugabanni, mutum ya zama ko shi shugaban ƙaramar hukuma ne, ko ya zama shugaban ƙasa ne shi, ko ya zama gwamna ne shi, ko ya zama kowane irin shugaba ne, ya zama zai naɗa wani daga cikin ma'aikata ƙarƙashinsa, to wajen ɓangaren alwilayat ɗin nan zai shiryu daga irin yadda malaman suka yi bayanin siffofi na wanda ya kamata a naɗa shugabanci. Sannan kuma shi da kansa shugaban zai ga menene aikinsa a matsayinsa na shugaba, waɗanne halaye ne ya kamata ya siffanta da su, menene muhimmin aikinsa a cikinsa na shugabanci, menene haƙƙin al'ummar da yake shugabanta a kansa. Saboda haka wannan duk zai taimaki masu shugabanci. Sannan mutanen da su kuma a yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu wani zamani wanda talakawa, al'ummar gari, suna da magana ta kai tsaye wajen samar da shugaba. To babu shakka irin bayanan da suke cikin irin waɗannan littattafan za su sa mutane da suke yin zaɓe, suke jefa ƙuri'a, wanda a sanadin ƙuri'ar da suke jefawa ne waɗanda ake cewa su ne shugabanni suke zama shugabanni. Kowane mutum ɗaya zai iya sanin haƙƙin da yake wuyansa a matsayinsa na wanda Allah ya kawo mu a wani zamani, cewa da yawun bakinsa da ra'ayinsa za a naɗa shugaba. To saboda haka zai zama ashe ba kawai yadda mu muka yi tsammani ba, jefa ƙuri'a wani abu ne wanda kawai in lokacinta ya yi za ka je ka jefa, duk wanda ta kama ka jefawa za ka je ka jefa masa, ya cancanta bai cancanta ba, ko kuma a'a, ya baka wani abu ne na tamanin abin duniya, saboda ya baka abin duniya kai kuma sai ka je ka zaɓe shi, in ya so ka je ka jefa ƙuri'a ka yi tafiyarka, ya zama shugaba, babu ruwanka me ya yi, me ya biyo baya. Ashe duk za mu gani cewa irin waɗannan, duk da ike a lokacin da aka rubuta waɗannan littattafan ba yayin jefa ƙuri'a ake yi ba, amma ko a wancan lokutan za mu gani da akwai ra'ayin ɗaiɗaikun mutane wajen samar da shugabanci. To wannan zai sa mutane su rinƙa ɗaukan maganar jefa ƙuri'a da muhimmanci, wato ya zamana cewa sai sun tantance sun ga wanda za su jefa wa ƙuri'an nan tasu shi ne mafi cancanta a cikin duk waɗanda aka ce za a zaɓa. To in mutum ya yi haka, hankalinsa a kwance zai zamana cewa ya sauke nauyin da yake wuyansa, in ya so ya ɗora nauyin akan wanda i wa kyakkyawan zato. Idan ya yi abin alheri, to dama haka aka yi zato. Idan kuma bai yi ba, to shi dai wanda ya zaɓe shi tsakaninsa da Allah ba don wani abu ya zaɓe shi ba sai don a iyakacin ƙoƙarinsa da fahimtarsa da bincikensa da bayanan da ya samu da abin da ya gani daga wanda ya zaɓa, har ga Allah a zuciyarsa yana ganin shi ne mafi cancanta. Saboda haka idan bai yi abin da ake tsammani ba, to wanda aka zaɓa ɗin nan shi wa kansa, babu ruwan wanda ya zaɓe shi. Alabashi in kuma ta sake zagayowa za a sake zaɓe, shi wanda bai yi abin kirkin nan ba to sai ya gani a ƙwaryar shansa. Don haka sai ya zamana cewa sai a ƙyale shi kuma a je kuma a zaɓi wani a sake jarrabawa. Da haka da haka har Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a samo wanda za su shugabanci jama'a. A cikin littattafan da za mu karanta, za ma a zo a yi zancen ita kanta jefa ƙuri'a ɗin, wadda wasu suna ana ta tababa a kanta, tunda yake wani sabon salo ne na mulki na zamani. Za a ji yadda malamai a ilimance, a shari'ance suka tattauna mas'ala ta maganar jefa ƙuri'a da tsayawa takara da yaƙin neman zaɓe, hanyoyin da ake bi a zama shugabanni a wannan zamanin. Kamar yadda aka sani dai, wataƙila wasu maganganun za mu jinkirta su sai lokacinsu ya zo, amma da yawa daga cikin shugabanni na duniya a ko'ina suke a yanzu suna yin shugabanci ne a bisa wani mataki na larura wanda ba a irinsa ne asali ake gina shugabanci a musulunci a kansa ba. To littafi na gaba shine littafin Giyathul Umam fil Tiyathi Zulam, wanda wannan littafi ne wanda fitaccen masani malami, wato Abdulmalik ibn Abdullahi ibn Yusuf ibn Muhammad al-Juwaini, wanda ake wa laƙabi da Abul Ma'ali, wanda ya shahara da sunan Imamul Haramaini, babban malami wanda kuma ya fitar da zaratan muhimman malamai da suka yi tasiri a duniya, ba a duniya kaɗai ba, a tarihin rayuwar al'umma gabaki ɗaya, wanda daga cikin fitattun ɗalibansa har da Al'imam Abu Hamid al-Ghazali, wanda Imam al-Juwaini malaminsa ne. To kuma Al'imam al-Juwaini, Abul Ma'ali, Imam al-Haramaini, wannan littafin nasa mai suna Ghiyathul Umam fil Siyasat Zulam ina daga cikin littattafan ilimin siyasa da shugabanci mafiya muhimmanci a tarihin ilimin addinin musulunci gabaki ɗaya. Saboda wato shi ne ya ɗauko wani salon bayani na shugabanci da yake da manhaja wadda take ta ban mamaki, wadda sauran waɗanda suka yi rubutu a wannan babin ba su yi ba. Saboda shi har ya yi hasashe a cikin littafinsa, wato ya rinƙa hasashen abubuwan da ka iya faruwa a lokaci mai zuwa wanda ba zamaninsa ba. Wani ikon Allah, hasashen da ya yi sai ga shi ya zo, mu musulmin yau mun samu kanmu a irin wannan zamanin da ya yi hasashe, wanda a lokacin da ya rubuta littafin musulmin zamaninsa ba sa cikin wannan matsalar. Ya ƙaddara matsala sannan kuma ya faɗi mafitarta. Ga shi yanzu Allah ya kawo mu zamanin da wannan mafitar da ya kawo ita ce za ta tsamar da mu daga cikin ruɗanin da muka samu kanmu, muke samun kanmu a cikinsa. Daga cikin amsar da ya bayar ma har ya ba da bayanin yadda musulmi za su yi in sun samu kansu a zamanin da yake babu shugabanci na musulunci na duniya, musulmi kuma suka samu kansu a inda ba su da tasirin da za su zartar da shugabanci na musulunci 100%. Duk ya faɗi yadda za a yi, kuma duk wannan abin da ya faɗa ɗin yanzu duk za mu yi amfani da su mu warware wa kanmu matsalolin da suke fuskantar mu a matsayinmu na musulmi a wannan zamanin. Da haka wato littafin nan nasa littafi ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. To shi ma shi ne littafi na biyu daga cikin littattafan da aka tattara a cikin wannan littafin da muke karantawa a yanzu. To littafi na uku kuma shine As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahir Ra'i war Ra'iyya, littafin Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Hamid Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam, wanda aka fi sani da Ibn Taymiyyah, wanda ke shi ma wannan littafin nasa na As-Siyasa Shar'iyya fi Islahir Ra'i war Ra'iyya yana daga cikin littattafai mashahurai ƙwarai da gaske a wannan babin na zancen shugabanci, wanda yake Ibn Taymiyyah ya kawo mas'aloli na siffofin shugaba, haƙƙoƙin shugaba, siffofin waɗanda za a naɗa muƙamai, nau'o'in muƙami da sauran wilayat na shugabanci, kamar alƙalanci, kamar aikin ɗan sanda ashurta, kamar aikin hisba da sauransu dai, waɗanda su ma duk ya yi bayanin su da yanda in Allah ya kai mu a cikin littafin za mu ga yadda aka tsatstsamo maganganunsa, za a ji bayaninsu a cikin wannan littafin. To sai kuma littafi na gaba shine At-Turuqul Hukumiyya fi Siyasati Shar'iyya, shi kuma na al-Imam Abu Abdullahi Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda shi kuma kamar yadda aka sani yana cikin mashahuran ɗalibai na Ibn Taymiyyah. To shi littafin At-Turuqul Hukumiyya fi Siyasati Shar'iyya ba wai littafi ne akan shugabanci ba ko kuma akan siyasa, amma yana da alaƙa da shugabanci da siyasa, saboda shi littafi ne da yake bayani akan malamai da masana waɗanne hanyoyi ne za su rinƙa bi su yi ijtihadi in wani abu sabo ya bayyana, su samo wa wannan sabon abun hukuncin da bai saɓa wa ruhi da manufa ta shari'ar musulunci ba. To babu shakka yana da alaƙa kuma da shugabanci, saboda shugabancin al'umma kullum a haɗe yake da annawazil, sababbin abubuwa wanda za a yi ta cin karo da su. To sai littafi na gaba shine littafin As-Siyasa Shar'iyya na Sheikh Usman bin Fodi. Sheikh Usman bin Fodi littattafansa suna da matuƙar muhimmanci in ana zancen shugabanci saboda dalilai da yawa. Dalili na farko tukuna, bawan Allah ne, mai tsoron Allah, waliyin Allah, salihi, wanda yake gabaki ɗaya rayuwarsa ya sadaukar da ita domin yaɗa addinin musulunci da kuma tabbatar da rayuwa ta tarbiyya ingantacciya, wanda tasirin wannan abin da ya yi shine har yau musulmi a Afirka ta Yamma suke cin moransa. Sannan kuma ba malami ne kaɗai marubuci, mai nazari ko mai karantarwa ko mai wa'azi ba, a'a, kuma malami ne ɗan siyasa, saboda ya shiga cikin rayuwar jama'a, ya jagorance su, kuma ya kafa daula, ya yi tajdidi Daular nan tasa ta shekara 100 kafin Bature ya zo tana shugabantar rayuwar al'umma, wanda a shekara 100 ɗin nan gabaki ɗaya rayuwar al'umma a yankin da ya mallaka, wanda ke wannan yankin ya fi ƙarfin Najeriya ta arewa ta yau, ya shiga har cikin wani yanki na kudancin Jamhuriyar Nijar da wani yanki na wasu ƙasashen na Afirka ta Yamma, kuma hatta a kudancin Najeriya, hatta a Najeriya, bata taƙaita a arewacin Najeriya ba, domin daularsa ta shige kogin Kwara, ta tafi har cikin kudu maso kudu, ta shiga jihar da a yau ake cewa da ita jihar Delta, can yankin Auchi, har nan daular Shehu Usman ɗan Fodiyo ta kai. Saboda haka tana da faɗi, tana da tsaho, sannan kuma ta haɗa al'ummomi da ƙabilu daban-daban, da Hausawa da Fulani da Zabarmawa da Azbinawa da Yarabawa da kuma wani yanki na Bare-bari, duk da yake bata shiga cikin daular Kanem Borno ba, amma akwai masarautu da yawa na Bare-bari, musamman a wajen yankin su Gumel, su Haɗeja da sauransu, wanda dukka akwai Bare-bari da yawa a wannan yankin. Saboda haka daula ce wacce ta haɗa ƙabilu da al'ummomi daban-daban, kuma sannan ta haɗe su guri ɗaya da Nufawa da irin su Igala da wannan ƙabilu dai daban-daban na Najeriya da kuma wasu ƙasashen na Afirka ta Yamma. Amma daular nan ta maida su al'umma guda ɗaya, suka zauna lafiya, aka samu bunƙasar tattalin arziki, aka samu zamantakewa, aka samu wayewa, aka samu cigaban adabi da fasaha da azanci iri-iri. Saboda kuma sannan ga shi marubuci, yana da rubuce-rubuce da yawa, saboda haka yana magana ne akan abin da yake da gogayya a kai. Da yawa daga cikin malaman da suka yi rubutu akan siyasa, wanda suka riƙe muƙaman siyasa ko suka zama alƙalai, kamar irin su Abu Al-Mawardi ko Imamul Ghazali da i matsayin da za mu iya cewa da shi kamar prime minister a wannan zamanin, ko kuma shi Shehu Usman ɗan Fodiyo da ya zama jagoran daula gabaki ɗaya. To yawancinsu saboda suna da ilimin na gogayya ta siyasa a aikace, to za a samu cewa da yawa daga cikin bayanansu sun fi muhimmanci, sun fi nauyi akan malaman da kaɗai kawai akan nazari suka yi magana ba tare da sun riƙe muƙamai na shugabanci da siyasa ba. Da haka littafin Shehu Usman ɗan Fodiyo yana da muhimmanci. To yana cikin littattafai da aka tsamo aka haɗa a cikin wannan littafin da za a karanta a wannan littafin, duk da yake Shehu Usman ɗan Fodiyo yana da wasu littattafan da yawa na siyasa, amma dai garin bayanin in an zo za mu iya tsallakawa mu ɗaɗɗauko wasu bayanan da i a wasu littattafan. Kamar yadda su ma sauran marubutan, idan hali ya kama, ba za mu taƙaita da iya abin da aka rubuta a cikin wannan littafin ba, za mu iya tsallakawa mu ɗauko har da rubuce-rubucen wasu masanan ma na wannan zamanin da waɗanda ma suke da suka rubuta da wani harshen da ba na Larabci ba, duka duk inda fa'ida take. Kuma dama shi ilimin siyasa ya gaji wannan, ana aiki da hikima ne ta kowa da kowa in dai tana da amfani. To sai kuma littafi na gaba daga cikin littattafan da aka haɗa wannan littafin da su shine As-Siyasa Shar'iyya fi Daw'i Nusus Shari'a wa Maqasidiha. Shi ma littafi ne na kaman ya fi kusa da usulul fiqh da bayanai akan hanyoyin da ake ijtihadi, amma yana da alaƙa da siyasa. Marubucin littafin shine al-Imam Ad-Doktor Yusuf Al-Qaradawi, Allah Ubangiji ya gafarta masa, wanda ya rasu a shekara ta 2022, kamar dai shekara 2 da suka wuce ko shekara 1 da wani abu. Ya rasu yana da shekara kusan 100 a duniya. Idan an yi lissafi da watannin hijira, ya shekara 100 cif a duniya. Kuma a cikin shekara 100n nan da ya yi, kusan shekara 80 da wani abu gabaki ɗaya ya yi su ne a cikin hidima ta addinin Musulunci da koyo da koyarwa da da'awa da rubutu. Ya yi rubuce-rubuce daban-daban. To kuma yana da littattafan da i kai tsaye akan shugabanci da siyasa. Misali, yana da littafinsa mai suna fi fiqhi daula. To da kuma wasu littattafan daban-daban duk da i maganganu akan siyasa da shugabanci. To wannan da yake akan a siyasar shar'iyya ne, shi ma in mun zo inda aka yi maganarsa za mu iya amfanuwa da maganganunsa a wasu littattafan na siyasa da shugabanci. To sai kuma littafi na gaba. A yi mun afuwa, da na ce littattafai guda biyar, amma yanzu nan littattafan da na ƙirga ma ko yanzu Na faɗi guda shida kuma na zo kan na bakwai. Saboda haka littattafai guda bakwai ne kenan aka tattara a cikin wannan littafin, ba littattafai guda biyar ba. Littafi na bakwai shine Al-Intikhabatu Bainal Ibahati wat Tahrim. Shi kuma wannan littafin na zamani ne, wato yana magana akan hukuncin jefa ƙuri'a tsakanin malamai da suke ganin ya halatta da wanda suke kallon kamar haramun ne, saboda asalin a tarihin shugabanci na Musulunci ba a kafa jam'iyyu, ba a yaƙin neman zaɓe, ba a kafa akwatu, kowa ya bi layi ya jefa ƙuri'a kamar yadda yake a wannan zamanin. Wasu suna ganin tun da ƙarara ba a yi haka ba, saboda haka wannan ba ita ce hanyar shugabanci ba. Amma sai dai abin da suka manta shi ne babu kuma inda ake yin shugabanci irin na zamanin Khulafa'ur Rashidin duk duniya a halin yanzu. Saboda haka shi shugabanci yadda ya samu haka ake yin sa. Wato kuma babban matsala ita ce a zauna ba a yi shugabancin ba, a zauna a cikin tarwatsewa, shine ma babban haɗari. Amma yadda aka samu kai haka ya kamata a kwatanta abin da ya fi kusa da zama daidai da kuma kaucewa abin da ya fi kusa da zama kuskure. To don haka za mu zo a lokacin za su zancen yaƙin neman zaɓe ɗin da sauransu ga waɗanda suke ganin cewa ba laifi ba ne. To waɗanda suka haɗu, cibiyar da ta haɗa wannan, ta ba da tsarin yadda aka haɗa wannan littafin, ita ce cibiyar da ake cewa da ita Mu'assasatul Afaq, wato Afaq Educational Foundation, wadda take da cibiyarta a Abuja da kuma Kaduna, kuma jagoran wannan cibiya ɗin shine Dr. Usman Bugaje. Su kuma waɗanda suka haɗu, kwamitin da suka haɗu suka rubuta wannan littafin, suka haɗa wa'incan littattafai guda bakwai, suka rubuta wannan littafin, su ne ga su haka mutum biyar. Da akwai shugaban kwamitin shine Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji, da kuma Dr. Salisu Isa Sa'id, da Dr. Yusuf Alhaji Inuwa, da Dr. Ali Muhammad Ibrahim, da Dr. Jamilu Bello shine sakataren kwamitin. Sun rubuta wannan littafin a ranar 21 ga watan 7, Julai kenan, shekara ta 2023. Saboda haka a kusan watanni da ɗan dama da suka wuce, ƙasa da shekara guda dai kenan da rubuta wannan littafin. Saboda haka littafi ne sabo fil, har yanzu bai daina ma ƙauri, ko ba zan ce ƙauri ba, bai daina ƙanshi ba na tukunyar da ta dafa shi. Don haka za mu karanta littafi ne sabo fil, ko da ke kamar yadda na faɗa, ba za mu ce da shi littafi ba, sai dai mu ce da shi wani littafi ne da ya tattara littattafai, ya rairaye su, ya tsamo littattafai guda bakwai, ya haɗa su a cikin littafi guda ɗaya. To, duk da haka dai yanzu muna cikin shimfiɗa ne, mataki na shimfiɗa kafin mu fara karanta abin da littafin ya ƙunsa. Saboda haka za mu yi bayani dalla-dalla, saboda kamar yadda aka sani a tsawon tarihin Musulunci zuwa yanzu, an yi rubuce-rubuce a fannonin rayuwa daban-daban, fannonin ilimi, fannonin tafsiri, fannonin tarihi, fannonin harshe, fannonin ɓangarorin ilimi har da na likitanci da na kimiyya da sauransu. Saboda haka ba za a yi tsammanin cewa fannin shugabancin jama'a bai samu nasa rabon ba. Sai dai kuma duk masana sun haɗu akan cewa fanni mafi rauni a cikin fannonin da malamai suka rubutu a kai shine fannin siyasa da shugabanci. Za mu zo mu faɗi dalilin da yasa yake da rauni, amma duk da haka an yi rubuce-rubuce da yawa kuma an tsintsinci littattafai masu matuƙar muhimmanci a cikin wannan fannin. Don haka idan mun zo a karo na gaba, zan faɗi wasu daga cikin littattafai masu muhimmanci da aka yi a da can da wanda ake da su a yanzu ma kafin mu karanta littafin insha Allah. So ina ganin cewa saboda kusantowar lokaci, zan dakata a nan insha Allahu ta'ala, sai mu ɗora a shiri na gaba. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.